Barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa sashen Hausa. Sashen Hausanmu ne yau za mu duba ainihin ƙa'idojin rubutu. Ƙa'idojin rubutu. In ba za mu manta ba, muka ce kalmar farko a cikin jimla harafin farko ya zamo babba. Haka ma sunan yanka shi ma harafin farko ya zamo babba. Sunan yanka a kalmar Turawa suna kiran shi ainihin proper noun. To duk inda aka ga ainihin proper noun, to ya kamata ainihin harafin farko ya zamo ainihin babba. Yanzu kamar nan wurin Aminu, ga harafinmu na farko A, to dole ya zama babban harafi. In aka rubuta shi Aminu da irin wannan harafin, ba a yi daidai ba. Ga inda aka samu matsala nan. Musa, wannan shine babban harafin ma. Wannan da aka rubuta shi da ƙaramin harafi haka, an samu matsala. Wannan ba a yi daidai ba. Haris, wannan shine babban harafin ha, wannan ƙaramin harafin ha ne. Aka rubuta Haris haka, an yi kuskure. Na'ima, harafin babban harafi ne na na. In aka rubuta shi haka da ƙaramin harafi, Na'ima, an yi kuskure. Faisal, an rubuta shi daidai saboda an fara da babban harafi. Wannan da aka rubuta shi Faisal haka ƙaramin harafi, ba a yi daidai ba saboda ne sunan yanka ne. Sunayen ranaku na mako tun daga Lahadi zuwa Asabar, duk su ma harafin mene? Sunayen yanka ne. Tun da sunayen yanka ne, dole harafin farko ya zama babba. In aka rubuta Lahadi, an yi daidai, babban harafin la. Amma ka rubuta Lahadi da ƙaramin harafi haka, an yi kuskure. Ga inda kuskuren yake nan. Litinin, wannan shine harafin la, kuma an rubuta babban harafi, an yi daidai. Amma ka rubuta Litinin haka, baka yi daidai ba. Talata, an yi daidai, harafin ta babban harafi. Talata an rubuta shi da ƙaramin harafi, waɗannan ba a yi daidai ba. Sannan Laraba, wannan babban harafin la ne, an rubuta shi daidai. In ka rubuta Larabanka da ƙaramin harafi haka, ka yi kuskure. Alhamis, an rubuta shi daidai saboda wannan harafin a ɗin babban harafi ne. Amma ka rubuta shi haka Alhamis da wannan ƙaramin harafin, ka yi kuskure. Juma'a, babban harafin ja ne. In ka rubuta shi haka Juma'a da ƙaramin harafi, ka yi kuskure. Asabar, an yi daidai saboda an rubuta shi da harafin babban harafin a. Nan an rubuta Asabar da ƙaramin harafin a, an yi kuskure. Waɗannan duka kurakurai ne. To don haka ya kamata mu kiyaye kalmar farko a cikin jimla harafin farko ya zamo babba. Haka ma farkon sunan yanka shi ma harafin farko ya zamo babba. Waɗannan su ne farkon sunayen yankan duka, kuma gashi mun rubuta su da harafi, babban harafi. To Allah ya shige mana gaba. Mun gode da gudunmuwan da kuke bamu. Da Allah, in an ga cewa abin da muke yi yana da muhimmanci, da Allah muna so a yi following ɗinmu a Facebook ko YouTube, a subscribing ko TikTok. Allah ya sa mu dace. Mun gode.